Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan adaidaita sahu, babi na 13. Yadda ake tafiya riɗin wannan ai sai a samu haɗari. Banza ya mata da yake an dakatar da su ne, amma daga haka suna hango wani tsoho mai adaidaita da ba su san mai ya yi ba, an dakatar da shi a gefe, wani ɗan karota sai masifa yake masa, shi kuma yana ta haɗa hannu da alama haƙuri yake bayarwa. Ka ga abin da nake faɗa maka, mutanen nan ba su da imani. Na gani a radu Iya, amma sai mun rama wa mutumin nan, bari ki ga, ya faɗa yana cije baki. Da yake su ne a ƙarshe a kan layin, don haka ana ba da hannu sai ababen hawa suka tafi ri, amma Jabiru sai ya tafi a hankali. Sai da suka wuce kawai wannan ɗayan da yake wa tsohon nan masifa, ya tsaya ya kafa wani ƙwamemen gilashi baƙi, dama shi ma baƙin ne. Allahu akbar kabiran, kamar kumbo kamar kayanta, ji shi baƙi ya saka baƙin tabarau, sai faman hura hanci yake da warin wuya kamar mariƙin lema, ga wani gemu ziyat kamar jelar tsatso, cewar Iya a zuciyarta. Jabiru ganin tamkar an sanar da jama'a abin da zai yi, don sai ya ga titin kamar an yi shara, da yake ababen hawan duk sun yi gaba, yana zuwa a guje ya yi ciki da mutumin nan. Ɗan karota bai lura ba, shi ala dole yana bakin aiki, zai iya taka kowa son ransa, kuma dama shi yana cikin waɗanda ba sani ba sabo. Yana wannan tsayen ƙiƙam sai jin wani abu ya yi ya kwashe shi, kafin ya ankara sai ya ji tamkar an yi sama da shi, sai da ya yi da gaske ya zo da rubda ciki a saman gaban adaidaita sahun, da hannu biyu a dafe yana ciccire idanu, amma shi bai san cewa adaidaita ba ne, duk a tunaninsa ma tirela ce ta haɗu da tirela, shi ne tsautsayi ya haɗa da shi. Babu wanda ya ankara da abin da ya faru daga cikin abokanan aikinsa, hankalinsu yana wani waje, sai dai mutane da suke can gefe suke hangowa. Daga cikin abokan aikin kuwa mutum ɗaya ne ya gani, shi kuma abokin faɗansa ne, ba sa jituwa, don haka da ya hangi abin da yake faruwa, sai ya shiga dariya har da riƙe ciki, a zuciyarsa yana fatan Allah ya ƙara. Ya yi Jabiru rumfa shashirgi, Jabiru dodon 'yan arincaɓa, na Umaru ba da kanka a sare, ka je gida ka ce ya faɗi, ɗan gidan Mamman jikan Ansatu, ƙwararren mai tuƙi. Ko wanda suka riga ka koyar tuƙin tsoronka suke. Iya da abin da Jabiru ya yi ya burge ta ta shiga rattabo masa kirari tamkar ta ari baki, har wani sako ƙafa waje take, irin na samari, idan suna aljihun adaidaitan da suke yi. Jabiru a take ya sake jin kansa ya masa wani gingirim, domin kirarin da Iyar ta yi masa ba ƙaramin zuga shi ta yi ba, don haka sai ya ƙara wutar gudun. Jabiru bi da mu ta gidan sama, dama ba mu taɓa hawa ba, cewar Iya tana nuna masa gada. Jabiru kallon gadar ya yi, shi tsoro ma yake, don yana ganin ta ta yi wani tudu da gangare kamar wani sirnani, amma kuma don kar ya ba da kansa a wajen kakar tasa, musamman da ya ji tana masa kirari, gadar ya nufa gadan-gadan ya hau. Ɗan karota kuwa yana kan gaban adaidaitar, santsin gilas ɗin jiki na gaban sai zamo da shi yake, yana ƙara ƙanƙamewa, ya damƙe bakin nan, sai faman jan salati yake, ga ruwan hawaye suna ta sintiri a kumatunsa, tamkar babu gobe. Shi duk a tunaninsa tirela ce ta yi sama da shi ya faɗa samanta, don haka ma idanuwansa a rufe suke ruf, don ya san muddin tirela ta jefo da shi, kwankwatsewa zai yi, ba lallai ya shura da rai ba ma, wataƙila sai an harhaɗa ƙasusuwansa waje ɗaya za a binne, ba tare da an masa wankan gawa ba, sai dai a yayyafa ruwa, don a take ma tunanin wani abokinsu ko 40 ba a masa ba da mutuwarsa, kuma irin haka ce ta faru da shi. Wannan tunanin ya sanya hankalinsa ya ƙara kaiwa ƙololuwa wajen tashi. Ya sare matuƙa, yana jin bankwana da duniya baki ɗaya, yana hailala da salatin Annabi, istighfari, yana neman gafarar Allah, yana jin ina ma a ba shi dama ya koma gida kafin ya mutu, ya nemi gafarar matarsa, don ko yau kafin ya fito sai da ya mata shegen duka, ba tare da ta masa laifin komai ba, ya san zaluntar ta yake yi. Ki yafe mini Falmata, na san da alhakinki ma, ni kuma ga irin mutuwar da zan yi a faɗowa daga saman tirela, Allah sa ma a yayin faɗowata kar ta take ni ta murtsike ni, ya faɗa cikin tausayin kansa, tare da tunanin makomarsa, kasancewarsa namiji mai cin zalin iyalinsa. Haka ya mayar da kansa ya kwantar, yana ji ina ma ina ma. Jabiru kuwa gudu ya ƙurewa adaidaitar, musamman da ya ga sun ɗare saman gada.
Sai ya ƙara jin kansa ya masa girma, domin ya tabbatar yanzu ya ƙware a tuƙi, tunda har yana tuƙi a kan gada, wacce bai taɓa hawa ba. Iya wani daɗi ne ya lulluɓe ta, musamman idan ta hango ababen hawan da suke can ƙasa suna wargi, sai ta ji tamkar a jirgin saman da yake yawo a sararin samaniya take. Haba Jabiru, tamkar ka manta yadda 'yan ɗauko amarya suke kwabo a mashina a garinmu, ai kamata ya yi kake kwabo da mutumin nan mai ɗamara, ɗan Karota, amma in bai jijjigu ba ba zai san darajar mutane ba, ka ga an yi ba a yi ba, rufin ƙofa da ɓarawo. Iya tana gama faɗin hakan sai Jabiru ya fara kwana-kwana da adaidaitar da Karota, a take ya ji tamkar ana tirela ce ta fara tashi, dama a lokacin ne ya ci gaba da ban kwana da duniya, har lokacin idanuwansa a rufe ruf. Sai da aka zo wajen rawun da yake Jabiru ba wani ƙwarewa ya yi ba, sai kawai Napep ɗin ya yi jigib, a take ɗan Karota ya ji tamkar an fisgo shi an wurɓar a gefen hanya, nan ya faɗi da reran, jama'a aka shiga kayya-kayya, kafin a zo Jabiru ya ɗauki hanya a guje, ya kwatse da sauran Napep ɗin, amma sai ya bambanta da su, saboda kana ganinsa ka san tuƙin ganganci yake. Motar 'yan Karota da ya hango cike fal da ahalin Karota shi ne abin da ya ɗaga masa hankali, da shi da Iya. Hanya suka ɗauka ɗoɗar, yana gudu ya kutsa wata hanyar da ta sada shi da wata unguwar masu ƙaramin ƙarfi, sai dai har lokacin yana hango motar Karotan tana biye da su, duk da akwai tazara sosai a tsakaninsu. Mun shiga uku Jabiru, wannan rundunar da aka ciko mota da su tamkar mun yi kisan kan mutane 100, shi kenan, na san kuma tamu ta ƙare, wallahi in suka kama mu kashinmu ya bushe, sai dai rayuwar gidan kaso, daga can kuma a bindige mu har ƙiyama, cewar Iya tana sakin kuka irin nasu na tsofaffi, gaba ɗaya ido ya raina fata, tsoro ya bayyana ƙarara daga ita har dodon 'yan arincaɓar. Aradi yau mun ɗauko ruwan dafa kanmu, ni kuwa suna kama mu zan ce ke ce kika saka ni in kaɗe shi, da na kaɗe shi kika ga adaidaitan ya wurce shi sai kika ce in hau gidan sama, kike yi mini kirari, ya faɗa lokacin shi ma hawaye sun cika idanuwansa, yana runtse idanun yake ganin gabansa. 'Yan Karota. Tun da suka fahimci abin da yake faruwa a take aka sanar da shugabansu, sai ya ba su umarnin a bi bayan adaidaitan, don su a nasu tunanin ma mahaukaci ne, don in ba mahaukaci ba waye zai kaɗe mutum kuma ya tafi da mutum ɗin a saman abin hawa, ko tsayawa babu, kuma ma sun lura tuƙin ganganci yake, kamar ma bai iya tuƙa adaidaitar ba. Lokacin da suka bi su akwai tazara a tsakaninsu, don haka ma ko da suka zo inda suka ga abokin aikin nasu ya faɗi, a tare suka tsaya suka ɗauke shi a some tamkar matacce, shi ne kuma suka bi bayansu, don suna ganin idan suka tarki tafiya kai shi asibiti adaidaitan zai ɓace musu. Iya da Jabiru kuka suke wiwi a tare, tamkar wanda aka yi musu mutuwa, babu mai lallashin wani. Layin da suka bi kwalta ce, don haka sun zo daidai wata bishiyar dalbejiyar maina, mai ya ƙare, adaidaitan ya tsaya cak. Kallon Jabiru Iya ta yi ta ce, "To Jabiru mu yafi juna ko ta Allah za ta kasance," ta faɗa tana masa kallon ƙarshe, don ta fara tunanin wataƙila su harbe su nan take. Da farko bai ce mata komai ba, sai kuma ya ce, "Ni dai fita zan yi in gudu a ƙafa." Tun kan ya kai ƙarshen maganar ta kalle shi, wannan karon kuka mai sauti take yi, hawaye kamar an kunna lalataccen famfo ta ce, "Haba Jabiru, arincaɓar fa?" Wani kallo ya yi mata irin na ana ta kai wa yake ta kaya ya ce, "Sai ki ɗauka ki ɗora a kanki ki tafi da shi, in sun zo sai su haɗa da ke da adaidaita sahun su harbe," ya faɗa yana saka ƙafa zai fice ta riƙo rigarsa ta ce, "Yanzu Jabiru." Tun kan ta faɗa ya katse ta da cewa, "Iya ki fito mu yi ta kanmu, mutanen birnin nan babu tausayi ko imani a lamarinsu." "Amman Jabiru mu ɓoye arincaɓar mana kar mu tsira su tafi da ita." Fitowa ya da sauri, ganin duk babu mutane ya ce ta fito. Suka shiga tura adaidaitar suka gangara da ita daga kan kwalta, wata kwana suka shiga da ita, cikin sa'a suka samu wani ƙaton baho irin wanda ake ɗinka buhun simintin nan. Suka rufa wa adaidaitar, sai suka fito daga layin a guje suka nufi ɗayan layin na hannun damarsu. Ƙarar motar da suka jiyo ya ba su tabbacin 'yan Karotan ne, hanya biyu ce a layin, don haka cikin rikita Iya ta yi hagu Jabiru ya yi dama. Iya, Ganin layin da jama'a maza da mata kowa yana sabgar gabansa sai ta ce, "Jama'a kowa ya yi ta kansa, 'yan garkuwa da mutane ne a wancan layin, suna tafiya da wanda tsautsayi ya rufta." Mutane jin haka sai kowa ya bazama, don dama ko sati ba a yi ba da ɗauke 'yar mai unguwar, har gida suka zo suka tafi da ita, kuma har yau ba su maido da ita ba. Gaba ɗaya sai layin ya hargitse, aka shiga rafka gudun fanfalaki ceton rai. Wani mai shago a guje ya fito daga shagonsa, shagon da yake wa mutane tijara, ga babu alfarmar bashi ko na ₦5, yana ta kaffa-kaffa da shagon, amma yau sai ga shi ko shagon bai rufe ba, ya bazamo a guje. Sai awarar da take soyawa a gaban shagon ta sauke ta juya man, amma kaskon bai gama hucewa ba. Jin abin da Iya ta faɗa sai ta kinkimi mazubin kuɗinta, man kuwa bata san ta tsuntsurar da shi ba, ta bi ta kan kwanon ta wuce a guje, ko waiwaye babu. Mai shago na zuwa shi bai san ma ya aka yi ya sunkuya ya suri kaskon suyar awarar ba, shi dai kawai ya ga ya kifa kaskon a saɗaɗɗen kansa da ya sha aski ƙwalƙwabo, duk da zafin da ya ziyarce shi, amma a haka yake gudu ɗauke da kasko a kife a kansa. Wani mai baro da ya zo ɗaukar buhunhunan gawayi da suka ajiye a jikin bishiyar maina, sai wata tsohuwa makauniya tana gefe a zaune da kwanon silba a gabanta, tana bara, kwanon da 'yan canjinta a ciki. Jin abin da Iya ta ce sai mai ɗaukar gawayin ya rikice, don ya san idan 'yan garkuwar suka ɗauke shi sun ɗauki banza, don daga shi har iyayensa ba su da kuɗin da za a yo fansarsa. Hannu da ya miƙa a maimakon ya sauke a kan buhun gawayi, sai ya sauke a kan makauniyar wannan ta zaune a kusa da buhunhunan, wacce ta rikice da jin abin da aka ce, ta suri kwanon bararta ya maƙala a hammata, tana lalumen sandarta, sai ji ta yi an sure ta an yi sama da ita. Har za ta yi ihun firgita da tsurewa sai ta ji an ajiye ta a cikin baro, an shiga tura baron da ƙarfi. Ɗif ta yi da bakinta, "Allah na gode maka, da ka ba ni wanda zai tuƙa ni, don dama ni da nake makauniyar nan kafin in kai gida ma an ɗauke ni," ta faɗa a zuciyarta, tana jin daɗi tare da ƙanƙame kwanon bararta, don ta san dai cikin rashin sani Isa mai dako ya ɗora ta a baro, ya tura, a tunaninsa buhun gawayi ne, bai damu da nauyin da ya ji ba, ya wuce misalin burinsa, kawai ya je inda zai samu mafaka ba tare da ya yi arangama da masu garkuwa da mutane ba. Mai sayar da manja manjansa a cikin bokitin fenti babba a kan, yana rumfarsa, sai kwalabe masu manjan. Wani yaro ya ba shi 200 zai zuba masa a leda, amma jin an ce masu garkuwa da mutane sun yo unguwar, sai ya shiga cika kofin awon manjan yana sauke wa yaron a kansa. Sai da ya zuba masa kofi wajen kofi 10, sannan a rikice ya suri bokitin manjan, maimakon ya ɗora ƙasan bokitin a kansa, sai kawai ya kifa bokitin gaba ɗaya, ya juya manjan a kansa da jikinsa, a haka ya sheƙa gidansu a guje, jiki jaɓa-jaɓa da manja. Yaron nan ma ganin an masa wanka da manja kuma mai manjan ya gudu, sai ya juya ya tafi gida yana kuka. Iya kuwa da ita ake gudun, mata sai tseren shiga gidaje suke da yaransu. Wani tsoho yana zaune a kan tabarma zabgegen carbinsa yana maƙale a hannunsa, sai sandarsa a gefe guda, da kwanon silbar da aka kawo masa ruwa, sai hularsa ɗanya don ya cire ya ajiye, yana ta mis-mis da baki. Babu abin da tsohon nan ya tsana sama da 'yan Boko Haram da duk wani abu da ya danganci bindiga, da yake 'yan asalin garin Maiduguri ne, can Borno State, tun da aka tsiri saka bama-bamai Allah ya kuɓuto da su, suka yi hijira suka dawo Kano. Hankalinsa yana tashi in ya ji ana batun masu garkuwa da mutane, musamman da ya san shi talaka ne fitik, babu cin yau babu na gobe, ya san muddin aka tafi da shi sai dai a kashe shi, domin ba za a samu mai fanso sa ba. Jama'ar Musulmi, al'ummar Annabi, kowa ya yi ta kansa, masu garkuwa da mutane sun wa wannan unguwa kutse, suna wartar wanda tsautsayi ya rufta da shi. Tsohon yana zaune ya jiyo muryar Iya, ta wawake baki tana faɗa. A kiɗime ya tashi ƙirjinsa yana bugawa da ƙarfi, cike da tsoro ya wawuri silbar da ya shanye ruwan, a tunaninsa hularsa ce. Haka ya kifa kwanon silbar a kansa ya miƙe yana ambaton Allah a ransa. Carbin da ya ajiye ne ya yi wa ƙafarsa dabaibayi, domin harɗe shi ya yi. Da sauri ya tsugunna yana ambaton lahaula wala quwwata a zuciyarsa. Don gaba ɗaya tada hankalinsa ya yi, ga shi ba gani yake ba. Yana gama ware carbin daga ƙafarsa ya yi wurgi da shi gefe, gabansa yana dukan tara-tara.
Iya ganin tsohon nan duk ya daburce, da ƙyar ta danne dariyarta ta nufi wajensa tana faɗin, "Malam, ka taimaka mini da wajen fakewa, hanya ce ta kawo wannan abu yake neman kutsawa da ni, ga shi gidana da nisa, kar a je su kwashe ni in shiga uku." Duk jawabin da take ko sauraron ta bai yi ba, burinsa shi ma ya shige gidan, don ba ya ma gane mai take faɗa. Ƙofar shiga gidan ya yi wa kutse, kansa kife da ƙatuwar silbar da ya kifa a matsayin hula. Har ya kusan shigewa ya tuna da tabarmar da yake zaune, wacce ta amaryarsa ce, ga ta masifaffiya, da ƙyar dama ta ba shi, ya san kuwa ko da a ce bam ne ya tashi ba zuwan 'yan garkuwa da mutane ba, to tabbas idan ya shiga gidan nan babu tabarmar sai ya dawo ya ɗauka, don ya san halinta ba kanwar lasa ba ce, ga shi ba ta da uzuri a kan komai. "Na rasa dalilin da ya saka ni auren gajagala. Masifar matar nan da tada tarnaƙinta ko lokacin muna gabas ba ta saurara mini ba, bare kuma yanzu. Na rasa ranar da za ta saduda," ya faɗa a fili yana dawowa da ɗan gudu-gudu ya warti tabarmar, wacce ko naɗewa bai yi ba saboda rashin natsuwa, ga shi yana jin tashin ƙarar takalman jama'ar da suke gudu domin tsira daga tarkon 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. "Yanzu a kan tabarmar nan babu tausayi babu tsoron Allah, sai ta dawo da ni," ya faɗa lokacin da ya yayimo tsohuwar tabarmar da ta fara zazzarewa saboda tsufa, amma a hakan gani take tamkar sabon kafet ta ba shi. Iya da take tsaye daga gefe haushinsa ya ƙular da ita, na banza da ya baiwa ajiyarta, a kan neman taimakon mafaka da ta yi a wajensa, saboda ta tsira, kar 'yan karota su ganta, duk da ta san ba lallai ne ma su ganta ba lokacin da take cikin adaidaita sahun, bare har su shaida ta, sai dai shi marar gaskiya ko a cikin ruwa gumi yake, kuma dai tana ganin bincikensu zai iya sawa su gano ta, don haka ta fi gane ta shige gidan mutane ta ɓuya, idan ƙurar da ta ɗauko ta lafa, sai ta fito.
Assalamu alaikum. Ina kwanan ku matan gidan nan, ya kuke, ya gida, ya yaran mu? To dama muna haɗin wannan hakin saboda mu inganta matan aure akan mazajensu, su samu ɗaukaka da daraja da girmamawa. Ke kuma mace ki ji tsoron Allah. Wannan kwallin ƙasa muke ce mishi kwallin ƙasa. Duk wanda ya san gidan likitan mata ya san akwai wannan kwallin. To muna amfani da shi na saboda jin daɗin ku mata. Mace za ta ɗibi kaɗan, sai ta ɗiba ga tahin hannunta, sai ta ɗobo shi, sai ta yi matsi. Irin bayan la'asar mace za ta ɗibe shi kaɗan ta yi amfani da shi. To in dai namiji ya kusance ta, in dai oga ya kusance ta, to insha Allahu za ta ga yadda zai jin kamar ane mai juyin ya gigice ya kama ta yana makarkata shina ƙarawa. Mace in bata yi hankali ba ma zai cije mata kunne akan jin daɗi. Akan jin daɗi. Yana da kyau sosai fiye da baka zato. Kwallin ƙasa kun gan shi nan. Ku yi ƙoƙari ku same shi mata domin girmamawa, domin namiji ya ji daɗin ku kuma ku samu martaba a wajajen mazajen ku. Don yanzu wannan hakukuwan da kuka gani, wallahi shi a ɗaukaka, shi ka sa mace ta samu ɗaukaka wurin miji, ba biyan malamai ba ko bokaye. Mace ta gyara kanta, ta gyara kanta. In ki gyara kanki, duk iya shegen namiji, wallahi duk walaƙancin namiji, ko da kun samu saɓani da shiya, to in ya tabbatar da wurin kwanciya yana samun 100%, to wallahi sai ya dawo miki. Mata ku gyara, ku gyara. Allah ya sa mu dace.
Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, Za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata.